Ɓangare na biyu su ne al'ulama, malamai. Malamai a cikin kowace al'umma suna da wato gudunmawa babba da suke ba da wajen cigaban al'umman nan ko kuma lalacewarta. Su ma wancan abubuwan guda biyu suna tare da su: jin tsoron Allah da kishin ƙasa. Abu na uku shine taujihul umma, su tsayu ba dare ba rana wurin ɗora al'umma akan abin da ya dace, nosar da su akan abin da shi ne ya kamata, ko al'umma suna son abin ko ba su, ko sun fahimci ko su fahimce shi ba, su bi hanyoyin da ya dace su nuna musu cewa ga abin da ya kamata su yi wanda ya dace. Abu na biyu shine takdimul baramij al-khassa, su yi ƙoƙarin fitar da shiraruwa na musamman waɗanda ta hanyar za su wayar da kan al'umma baki ɗaya akan muhimmancin tsaro da kuma hanyoyin da za a bi a samu wannan tsaro ɗin. Abu na uku shine ba shugabanni da sarakuna shawarwari muhimmai ta yadda za su tafiyar da mulkinsu da kuma yadda za su magance waɗansu matsalolin da suke damun al'umma na tsaro ko na talauci ko na tsadar kaya ko abin da ya kama da wannan. Abu na huɗu shine jajircewa da tashi tsaye su ga cewa sun shiga ƙauyuka da rugage an karantar da al'umma. Wallahi mutanen da ke ƙauye ba ruga ba, in ka ji halin suke na jahilci na musulunci, sai hankalinka ya tashi. Wannan misalan suna da yawa. Shekara 5 ko 6 da suka wuce mun je nan Tangaza. In ka wuce Tangaza ka wuce Ayama, akwai wani babban gari ana ce mai Magonho. Magonho babban gari ne kuma kan titi yake. Muka yi wa'azi a masallacin jumu'ar su na gari akan tsarki da ibada. Akwai wani babban mutum yana da mukamin gwamnati a nan Sokoto, ɗan garin ne. Daga baya min magana ce, akan makalla, wallahi wa'azin nan ya yi tasiri garin nan, an yi tambayoyi, waɗansu suna ma ta tambaya wai ashe haka ake wankan janaba, ashe haka ake yin kaza. Saboda mutum ya girma baya iya zuwa ya tambaya, sai ga cewa yanzu duk shekarun nan baka iya ba, to sai ta zama da me, da jahilcin da yake ciki. Akwai makwabci na Malam Muhammad Mai Kanti, limamin unguwarmu, shekara 2 ko suka wuce ya je ƙauyen Anka wajen wasu 'yan uwan shi da nufin kwana 3 ya yi ziyara, sai da ya sati 2. Dangi na zuwa ana gaisawa, sai ji mata suna ce, kai wance ke kan gashin ke yayi kyau, ya aka yi kaza? Ce ai ni wata 6 nake ban wanke shi ba. Mata aure ce fa. Ce aka yi? Sai wata ce bakin wankan janaba? Ta ce ai wadda ya nake wankan janaba. To daga nan sai gana shi akwai matsala kuwa. To malam, mutane da ba su iya tsarki ba, ina maganar ibada, ina maganar tauhidi? To saboda ka wajibi ne malamai da ɗaliban ilimi su dukufa ƙauyuka da karkara wurin karantar da al'umma. Akwai wanda ta hanyar wai rediyo kaɗai bai isa ya fahimci addini. A je lalle a karantar da su addini. Abu na biyar shine yin adalci a cikin ayyukansu na maganganunsu. Mun samu kanmu a zamani na fitina, zamanin siyasa, demokuraɗiyya, zamani na fitina. Domin kullu hizbin bima ladayhi farihu. Kowane ɗan jam'iyya, kowane jagora, shi ji yake shi ya kamata a bi, shi ne daidai, bai ko son ka raba ƙafa. Ganin yake ka zama na haukin siyasa. Ƙwarai kuwa. To saboda haka kuma rayuwa yanzu Da sarakunan da malaman da talakawan duka an zarge wayansu yana hannun shugabanni, domin shugabanni suke da kuɗi. To saboda haka kowa yana da buƙata zuwa gare su. Wannan ya sanya da yawa daga cikin sarakuna suka samu kansu cikin mummunan hali na bin 'yan siyasa da yin fati. To wajibi ne malamai su kasance suna da adalci cikin abin da suke yi. Ba malamai ba kaɗai, da su talakawan da su sauran waɗanda za a yi magana a kai. Don babban matsala ita ce, yanzu kana yawan sauraron rediyo, rahotanni da labarai da makamantan da social media, za ka ga wani malami ya tashi ya fallasa gwamnatin jiha, in ɗan Sokoto ne jihar Sokoto, in ɗan Katsina ne ko ɗan Naija, ya faɗi miyagun abubuwa da gwamnati take yi da sakaci da ta yi da harkar tsaro. Amma dai yana da wata alaƙa da ƙasa ko da Buhari ko da wani minista, sai ka ga ita ƙasa ba zai faɗi mi ba, shi ya yi shiru, ba zai faɗi matsalar ta ba. Shi kuma wanda yake da wata alaƙa da can sama, shi kuma wai da ƙasa, shi kuma ƙasan bai faɗan me, bai faɗan matsalar ta, sai ina? Sai sama. To nan shi ma yana cikin ciwon mu talakawa. Kullun jam'iyyar ka ita ce ta ƙwarai, in ta mummuna abu ka gyara shi, in ta kyakkyawa ka yaɗa, wadda ba taka ba kuma in ta kyakkyawa ka ɓoye, in ta mummuna ka yaɗa. Wannan ba haka ake siyasa ba. Ana gama zaɓen inconclusive da aka yi shekara ta 2019, satin na je masallacin Umar Dan Haɗabi wajen su Malam Usman Baliyo, na tashi nasiha ta minti 5. Abin na ce farko shine, to jama'a, an gama siyasa jihar Sokoto, sai bayan shekara 4 kuma. Saboda haka waɗanda Allah ya kaddara suka zama shugabanni, sai a bi su da kyawawan addu'o'i da kyakkyawan fata. Sai kuma Allah ya kai mu shekara ta 2023, yanzu ba APC, ba PDP, ba ɗan Tambuwal, ba ɗan Alu, duk mu Sakkwatawa ne, mu zo a haɗu a yawa jiha aiki ta ci gaba. Shekara ta 2023 kuma sai a dawo fagen fama. A yana hitowa wasu ka cewa kai, wancan ɗan PDP ne, wancan ɗan kaza. Sai wani malami na da wani barista ya ce, wallahi wancan ba ku ko san shi ba. To matsalan mu kenan. A'a, ni ɓangare na wane da nake bi mai gidana, jam'iyyar mu kaza. Yana da kyau mu fahimta fa, tuni an daina kiwon dabbobi. Me ake kiwo? Mutane ake kiwo. Yanzu maganar nan da nake yi, nan wurin akwai 'yan PDP, akwai 'yan APC, akwai 'yan Bafarawa, akwai 'yan Wamako, akwai 'yan Matawalle. Saka nan kowa ya samu ido ya ji wa zan soka ciki. Ko ka so ko ka kuma haka mutane za su kasance, ba ka iya cire musu wannan abu. So yi ƙoƙari ya kasance tsakaninka da Allah za ka yi mai tawazun, ka yi ƙoƙari ka yi adalci, ka kwatanta. Saboda haka mu daina ɗaukar ɓangare, ka soki gwamnatin tarayya ka ƙyale jiha, ko ka soki jiha ka ƙyale tarayya. Ba gwamnatin jiha ko tarayya bai da na faɗa ko shekaran jiya, 'yan majalisunmu na tarayya, sanatocinmu da 'yan reps ɗinmu duk suna da laifi a cikin wannan abu, don kowane su akwai gudunmawar da zai iya badawa, kuma mafi yawansu ba su ba da ba. Abu na ɓangare na.